Miliyoyin Amurkawa na fuskantar tsananin zafin rana wanda ake sa ran zai daɗe na tsawon kwanaki a gabashin ƙasar. Ministan harkokin wajen Siriya Asad Shaibani ya tabbatar da cewar ƙasarsa ba ta da niyyar shiga tsakani a Lebanon da nufin yaƙi da ƙungiyar Hezbollah. A Algeria yanzu haka an rufe rumfunan zaɓe a zaɓen 'yan majalisun dokokin da ya gudana a yau. Miliyoyin Amurkawa na fuskantar tsananin zafin rana wanda ake sa ran zai daɗe na tsawon kwanaki a gabashin ƙasar, ciki har da babban birnin Washington da kuma New York. Kuma yanayin zai iya shafar gasar cin kofin duniya na ƙwallon ƙafa da bikin cikar shekaru 250 da kafuwar Amurka. A birnin New York ana sa ran yanayin zafin da ake hasashen zai kai digiri 43 a ma'aunin Celsius da rana. Yayin da a yankunan da ke kewaye da birnin ake sa ran zafin zai kai digiri 46 a ma'aunin Celsius. Duk da cewa yawancin gine-gine a Amurka suna da na'urorin sanyaya gidaje, yanayin zafi na haifar da mace-mace a can fiye da guguwa da kuma ambaliyar ruwa. Ministan harkokin wajen Siriya Asad al-Shaibani ya tabbatar da cewa ƙasarsa ba ta da niyyar shiga tsakani a Lebanon da nufin yaƙi da ƙungiyar Hezbollah mai goyon bayan Iran, duk da kiraye-kirayen da shugaban Amurka yake yi. A lokacin ziyararsa a Lebanon, ministan na Siriya ya gana da ɗimbin shugabannin siyasa da na addini, ciki har da kakakin majalisar dokoki Nabih Berri, wanda na kusa ne da Hezbollah. Tun bayan hawan su kan karagar mulki a cikin watan Disamba na shekara ta 2024, bayan hamɓar da gwamnatin Bashar al-Assad, shugabannin Siriya suka yi kirarin cewa suna son buɗe sabon babi da Lebanon, makwabciya wacce ta sha fama da mulkin mallaka na Assad. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. A Algeria yanzu haka an rufe rumfunan zaɓe a zaɓen 'yan majalisun dokokin da ya gudana a yau. Kusan 'yan Algeria miliyan 25 ne da suka cancanta yin zaɓen suka kaɗe ƙuri'a don zaɓar 'yan majalisun dokoki, bayan yaƙin neman zaɓen da aka yi cike da takaddama. Zaben ya gudana ne a wani yanayi na cece-kuce da ke da alaƙa da soke kusan kashi 1 bisa 3 na jerin sunayen 'yan takara, da jam'iyyu da dama suka yi Allah wadai da cire sunayensu, musamman a babban birnin Algiers. Jimillar kujeru 407 ne ake sa ran za a zaɓa na tsawon shekaru 5. Kancan jam'iyyun da ke mulki a Jamus sun sanar da wani gagarumin shiri na sauye-sauye da ya shafi fansho da haraji domin fitar da ƙasar daga cikin hali na ƙangi na tattalin arziki. Bayan tattaunawa ta tsawon sa'o'i 7, haɗin gwiwar jam'iyyun siyasar masu ra'ayin 'yan mazan jiya CDU CSU da kuma SPD ta 'yan Democrat sun yanke shawara don rage nauyin haraji da ke kan ma'aikata da matsakaitan masana'antu, yayin da masu biyan harajin mafiya arziki ke ba da gudunmawa sosai, da kuma batun ƙara yawan shekarar ritaya sama da shekaru 67, wanda ke cikin jerin matakan da masu kamfanonin inshora suka gabatar. Nan gaba ne dai gwamnatin ta Jamus za ta miƙa ƙudurin a majalisar dokoki domin samun salewarta don ya zama doka. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
To Abdulrahman Hassan kenan ɗauke da labaran, yanzu kuma sai harkokin yau.
DW harkokin yau.
A Harkokin za a ji yadda manoman koko a yammacin Afirka ke tafka asara sakamakon faduwar farashin sa a kasuwannin duniya. Za mu je Ghana don jin yadda siyasa ke taka rawa a harkokin jin kai yayin da ƙasar ke fama da ambaliya. Muna dakon ra'ayoyinku a duk inda kuke sauraron wannan shiri a yanzu. Amma za mu fara da batun tsaro a Najeriya, inda masana tsaro ke ci gaba da tsokaci kan tserewar sama da sojojin ƙasar guda 100 da makamansu yayin wani hari da mayaƙan ISWAP suka kaddamar kan bataliya ta 162 da ke jihar Borno. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnati ke ikirarin cin galaba kan matsalar tsaro. Wakilinmu daga Maiduguri, Alamin Suleiman Muhammad, ya aiko mana da rahoto a kai.
Rundunar sojojin Najeriya dai ta ce ɓacewar dakarun sojojin sama da 100 ya faru ne tun ranar 5 ga watan Yunin wannan shekara, lokacin da mayaƙan ISWAP suka kai wani hari kan sansaninsu da ke kan hanyar Mandara zuwa Buratai a karamar hukumar Biu ta jihar Borno, inda suka kashe sojoji guda biyar. Bayan faruwar harin ne rundunar ta ce ta gudanar da ƙididdigar dakarunta, inda ta gano cewa sojoji 104 sun ɓace ɓat daga sansanin kuma ba su dawo bakin aikinsu ba. Rundunar sojojin sun ce sun tafi ne da makamansu, lamarin da ya sa aka bayyana su a matsayin wanda suka tsere daga fagen daga, tare da umartar dukkanin rundunar sojoji da hukumomin tsaro su cafke su duk inda aka gansu. Wannan yanayi na ɓacewar sojojin ya haifar da tsoro da damuwa ga masana tsaro da kuma al'umma. Malam Ibrahim Jibril Biu, wani mazaunin yankin ne, ya nuna damuwa kan wannan lamari.
Abun akwai fargaba da tsinkare matuƙa. Allah sa ma dai ba 'yan ta'addan ne suka sace wannan sojoji din ba, dan ba mu da tabbacin a ce sojojin nan gudu suka yi da makamai. In gudu suka yi da makaman su, ina suke? Dan gaskiyar lamari abun akwai fargaba matuƙa.
Masana harkokin tsaro kamar Ambasada Hafizu Aminu Ɗaiba na cewa lamarin na iya haifar da tambayoyi kan yanayin yaƙin da ake yi da masu wuta da ƙayar baya, musamman dangane da yanayin aiki da ƙalubalen da jami'an tsaro ke fuskanta a filin daga.
Abin damuwa ne, kuma sannan cike yake da ayoyin tambaya. Shin wa'annan mutane da suka ɓata, soja ba ɗaya ba, ba biyu ba, har sama da 100, aka ɗau tsawon wannan lokacin ba a ma fidda sanarwar ɓatarsu ba, shin yana nuna guduwa suka yi ko kuwa suna hannun 'yan Boko Haram? Wannan yana nuna cewa akwai sakaci wanda ya kamata shugabannin Najeriya, tun da kan gwamnati har zuwa ga jami'an tsaro, su fito su yi al'umma bayani.
Masana da masharhanta sun yi imanin cewa ɓacewar sojojin babbar matsala ce da ke buƙatar matakai na gaggawa da kuma tsananta bincike. Farfesa Lawal Jafar Tahir shehin malami ne a jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu.
Kaga in sun tafi da niyyar an bata musu rai ne, to kaga za su iya shiga inda ba a so su shiga, kuma kaga mutane ne wanda suke da training. Sannan na biyu, menene abin da ya faru wanda har aka neme su aka rasa su? Sace su aka yi ne ko kuma su ne suka bar aikin on their own suka tafi? Duk wannan abu ne wanda ya kamata a yi bincike a kai kafin a ɗauki mataki guda ɗaya a kai. Amma dai akwai hatsari a cikin wannan al'amarin wanda mutane suka ɓata kuma da makamai a hannunsu, kuma waɗanda suke da training. Wannan ɗin gaskiya wani abu ne wanda yake gwamnati ya kamata ta tsaya ta duba wannan abun sosai kafin ta ɗauki hukunci a kai.
Wasu bayanai daga hukumomin sojan sun nuna cewa tuni aka ɗauki wasu matakai na gudanarwa da suka hada da dakatar da wasu haƙƙoƙin sojojin yayin da ake ci gaba da bincike ana neman su. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To yanzu kuma sai jigon shirin kan batun 'yan sandan jihohi da babban zaɓen ƙasar da ke tafe. Da alama bakin alkalami ya kusan bushewa kan batun tabbatar da 'yan sandan jihohi a Najeriya bayan da gwamnoni suka bi sahun gwamnatin tarayya. Tun da fara dai majalisar dattawan ƙasar ta yi amincewar ujila kan matakin bayan sahalewar shugaban kasa tare da miƙa matakin ƙarshe ga majalisun dokoki na jihohi. Wakilinmu a Abuja, Ubale Musa, ya duba yadda batun ke haifar da kumfar baki kan fargabar siyasantar da batun.
A cikin ƙiftawar da ke zaman tabazata ne dai majalisun tarayyar Najeriya guda biyu suka yanke shawara na amincewa bisa dokar kafa 'yan sanda cikin jihohi na ƙasar, abin kuma da ya ƙara takaddama ta shekaru masu yawa, kuma ke shirin buɗe sabon babi cikin batun tsaro da kila ma zamantakewa a ƙasar. Kuma su kansu jihohi na ƙasar da sun bayyana goyon baya bisa batun da masu mulkin tarayyar Najeriya ke faɗin yana iya tunkarar rashin tsaron da ke cikin ƙasar a halin yanzu. Abiodun Oyebanji na zaman gwamnan Ekiti, ɗaya kuma a cikin gwamnan da ke a tarayyar Najeriya.
There's a NEC decision on this. NEC has met and most
Majalisar tattalin arziki ta zauna, mun kuma yanke hukunci kan wannan. Tun dai jihohi da yawa suka mika buƙatar su, mun shirya wa 'yan sanda na jihohi. Kuma muna zaman jiran su kawo shi majalisunmu na jihohi.
Mu gwamnoni mun yanke shawarar bashi kula gaggawa yadda za mu fara aiwatar da shi nan take.
So that we can start implementing.
Kama daga rashin tsaron ya zuwa ga siyasa dai. 'Yan ƙasa da daman gaske suna da aya ta tambaya cikin hujjar kafa 'yan sandan. Khalil Muhammad Bello dai na zaman shugaban ƙungiyar Kulan Allah ta Fulanin tarayyar Najeriya. Ya kuma a cikin ƙungiyoyin da ke taka rawa ƙoƙarin tunkarar rashin tsaron da ke cikin ƙasar.
Ai ba wanda ya fi son zaman lafiya kamar wanda yake da dukiya kuma yake daji. Ai an ce mai gidan gilas ba zai so ya wasan jifa ba. To amma ta ko ina ka hangi wannan matsala ta kirkiro 'yan sandan jihohi, za ka ga illarsa babu ma wata fa'ida a ciki, kuma kamar ana yi wa gwamnoninmu ingiza mai kan turuwa ne. Gwamnoni da ƙananan hukumomi yanzu ma da kyar suke numfasa saboda nauye-nauye da suke kansu. Gwamnoni suna taimakawa sojoji, suna taimaka 'yan sanda, suna taimaka 'yan banga, suna ba su duk abin da ya kamata. To idan ka zo ka ƙara ƙirƙiro 'yan sandan jihohi, ka ƙara musu nauyi.
Can cikin batu na siyasa dai da akwai tsoron koma 'yan sandan zuwa karnuka na farauta a cikin fage na siyasar tarayyar Najeriya da ke da munin gaske. A baya dai gwaji cikin harkar zaɓe ya bar ƙasar cikin babbar ruɗu a tunanin mai gari Bello Kasimu da ke zaman jigo a cikin jam'iyyar ADC ta adawa.
Ina ma gwamnan Najeriya yake da hankalin da zai amfani da ɗan sandan jiha ne? Ina hukumar zaɓe ta jiha? Duk ɗan Najeriya ya yanke ƙauna da wannan hukumar. Yan adawa sun daina shiga takara. Ran zaɓe ba ɗan jiha da yake fitowa, kowa ya san ƙarya suke yi, ba abun kirki za su yi ba. To haka nan za su yi amfani da 'yan sandan jihohin nan. Kai tunani da a ce ran da gwamnatin tarayya ta ɗauki Sarki Aminu Ado suka mai da shi Kano, da a ce a ranar gwamna Abba na Kano yana da 'yan sanda masu bindigogi, mutane dubu nawa za su iya mutuwa a wannan ranar?
Gwamnoni na ƙasar dai a baya sun ɗauki lokaci suna ta ƙorafin gaza samun goyon baya ɓangaren 'yan sandan tarayyar. Sakamako wani adawa da ke a tsakanin na Abuja da ke kula da masu dokar tarayyar da kuma jihohin da ke ganin suna da alhaki na samar da tsaron al'ummarsu. Opeyemi Bamidele dai na zaman shugaban masu rinjaye na majalisar dattawan tarayyar Najeriya da kuma ce sun jefa ka'idar hana 'yan sandan komawa zuwa ga 'yan amshin shatan gwamnoni na ƙasar.
We are putting
Muna sa dabaru a doka a yadda muke gyaran tsarin mulki ta yadda za a rage ko a ƙayyade wuce gona da irin gwamnonin. Da mu da ɗaukacin gwamnonin dai muna magana da yawo iri guda. Wannan kuma zai ƙara fitowa fili da irin sauran da wannan doka za ta samu a lokacin da ta isa majalisar dokoki na jihohi. 'Yan sanda na jihohi buƙata ce ta wajibi, amma ba buri na siyasa ba.
It's no longer about political interest.
Najeriya dai yana alhakin tabbatar da ingantacce na tsaro da ƙoƙarin cika buri na siyasa da ke tuna alamun ko mutuwa kawai rai yanzu haka. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Ganin yadda kirkiro da 'yan sandan jihohi ya samu karbuwa tsakanin gwamnoni cikin kankanin lokaci da kuma zargin amfani da tsarin a siyasa, na tuntuɓi tsohon kwamishinan 'yan sandan Najeriya a jihar Kano, CP Muhammad Wakili, wanda aka fi sani da Singam. Na fara da tambayar shi, bayan amincewar kafa 'yan sandan jihohi, kamar me yasa dukkanin gwamnoni suka amince da batun a lokaci guda? Wani gibi ne aka samu a tsaro, kuma me yasa sai yanzu?
Ba gwamnan da ya sa hannu shi ya san me yasa ya yi ba. Ai mu sai dai mu yi tunani wanda zai iya zama na daidai ne, wanda zai iya zama na ba daidai ba. Wannan su gwamnoni da suka yi su za a tambaya, kuma sai su faɗa mana dalilin da ya sa suka amince suke so su yi state police.
To wane gibi ne kake tunanin aka samu a tsaro, kuma me yasa sai yanzu?
To gibin da aka samu a tsaro kam ai kullum ana faɗa, ba yau abun nan ya fara ba, shekara da shekaru abu ne yana yi kaɗan kaɗan a wankin hula ya so ya kai mu dare. Ba a kula da 'yan sanda, ba a ba su kayan aiki, ba a isassun 'yan sanda. To ya za a yi a ce tsaro kuma zai inganta? Wato aikin police aiki ne mai cin kuɗi, mai cin kuɗi ba kaɗan ba. To saboda haka ƙarancin tsaro shi ya jawo watakila suke tunanin cewa watakila in an yi 'yan sandan jiha watakila zai taimaka.
To batun fargabar gwamnoni za su iya amfani da 'yan sandan jihohi wajen murƙushe adawa da ma fifita su a lokacin zaɓe misali. Batu ne da ake shakku da fargaba sosai a kai. Kamar wane ne zai riƙa bincika irin waɗannan matsaloli idan har suka taso?
A to ya danganci tsarin da aka yi a kin san ko yanzu ko an ce an amince a yi state police, ai sai an yi doka. Za a yi doka sai a ce to ga iko wanda doka ta bawa ɗan sanda, ba yana shi shine sarki ba kawai abun da ya ga dama zai a'a. To saboda haka dokan da aka kafa ɗan sandan jiha da shi, to shi ne zai nuna mana ga wanda zai yi abu kaza, in abu kaza ya faru ga inda za a kai ƙara, ga matakin da za a ɗauka, ga irin hukuncin da za a ɗauka. Wannan sai a doka tukuna, sai mun ga dokan. To amma yana tabbatar miki da abu guda.
Bikin magaji baya danna na magajiya, don kana state police ba wai kafi ƙarfin federal police ba ne.
Shin dukkanin jihohin Najeriya ne suke da ƙarfin tattalin arziki da za su iya kafawa tare da gudanar da 'yan sandan jihohin? Tunda ko a farko kayi maganan aikin ɗan sanda fa aiki ne mai cin kuɗi.
Abun da nake gani kawai shine zai zama kamar sauran masana'antu mana. Jihar da take da ƙarfi za ka ga ta fi kyautata wa 'yan sandanta na jihar. Domin za ka ba da abun da baka da shi ba. Kuma aikin ɗan sandan na aiki ne mai cin kuɗi fiye da duk yadda ake tsammani. Don akwai tafiye-tafiye, akwai patrol, akwai kame-kame. Kuma gaskiya wasu jihohin kam sai dai a yi a hankali. Don ba kuɗin.
To me kake ganin zai faru idan har wasu jihohin suka gaza, tunda an san tabbas ƙarfin jihohin ba ɗaya yake ba ta fuskar samun kuɗaɗen shiga, kamar kai ma yadda ka faɗa?
Ba ɗaya yake ba. In suka gaza kam aikin ga kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Saboda haka maimakon ma a kai ga wannan, abun da ya kamata su yi kawai shine su gyara, su ƙarfafa, su inganta federal police. Kuma abun da yake da razanarwa da ban tsoro wajen waye ne yake da haƙƙi, waye ne yake da haƙƙin a kan 'yan sandan jihohi. Federal government ce za ta kula da su ko kuma state government ne za su kula da su, jihohi ne za su kula da su? To wannan abun yana da rikitarwa sosai. Saboda me? Saboda kamar yadda kika faɗa, ana jin tsoro kar a samu wani wanda zai amfani da wannan 'yan sandan don biya ma kansa muradi.
CP Muhammad Wakili kenan, tsohon kwamishinan 'yan sanda a jihar Kano, kuma ƙarshen jigon kenan. To har yanzu muna kan batun tsaro ne, amma a jamhuriyar Nijar, inda rahotanni ke cewa 'yan ta'adda na cikin tsaka mai wuya a cikin daji bayan da hukumomin gwamnati suka toshe dukkanin hanyoyin da suke samun man fetur da sauran kayan walwala. Sai dai hukumomin tsaron Nijar din na cewa har yanzu da alama ana shuka idan makwarwa. Gwamnati na zargin baza gurbi wato da ke kaiwa 'yan ta'addan safarar kayayyaki. Daga birnin Yamai ga ƙarin bayani da wakilin Salisu Bukari ya aiko mana.
Bincike dai na masana tun farko ya nuna cewa abin da ke karawa 'yan ta'adda ƙarfi shine na kayayyakin da suke samu, inda baya ma ga makamai akwai batun abinci da kuma kayan aiki kamar man fetur da suke zubawa a baburansu, kayan sadarwa da dai sauransu. Wanda a cewar Dr. Ibrahim Haruna Usman, masana harkokin tsaro kuma malami a jami'ar Abdulmumini ta birnin Yamai, ganin irin wannan yanayi dole sai fa al'umma ta yi haƙuri kan bincike da ake yi akan hanyoyi.
Duk waɗannan yana cikin abubuwan da ke ƙara musu ƙarfi na yaƙi, amma ba nan ba ne matsala ba. Matsala shine al'umma na Nijar da sauran ƙasashen da ke kewayen su, mutane za su ga an takure su sosai, amma dole ne a yi wannan takura. Wannan bincike da abubuwan da ke kama da su su ne ke sa a samu tsari.
Da yake magana dan fafutuka ta shafinsa na yanar gizo, Umaru Kante ya ce tun farko abin da ta kamata a yi shine toshe hanyoyin shigar da kayayyakin da 'yan ta'adda ke amfani da su.
Duk yanda za a yi akwai manahukai cikin mu waɗanda misali za su yi ka kurɗawa suna kai musu ko dan su ba su kuɗi ko dan wani abu can daban. Al'umma ya kamata ta lura da cewa duk abin da ake yi tsaro ne ake yi, kuma kai ma kanka ba daɗi ba ne ka je bulaguran wannan mutane su tsaida ka, saboda duk inda suka tsaida ka babu lallan ka huta ranka ya huta, barantana abin da ka ɗauko na kasuwanci ko kuma wani kuɗi daban.
A wasu wuraren daga cikin matakan da aka ɗauka babu ɗaukan mai a cikin jarka daga gidajen mai, sannan babu batun cika babura ko tanki makil, domin wasu na bin ta wannan hanya ne suna kai man ga 'yan bindiga. Sannan akwai yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi, wanda shi ma aka lura akwai nau'ukan magunguna da ke karewa a hannun 'yan ta'adda. Wanda a cewar Alhaji Umaru ɗan madamin da Magaram, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a ƙasar ta Nijar, a komai ana iya saka tsari amma yanayin ne babu tabbas.
'Yan ta'adda suna da ma'amala da ɗiya marasa imani, marasa tunani, waɗanda bai san ba ciwon kansu, wanda kuma talauci ya dame su, komi za su iya aikata babu ruwansu. Muddin 'yan ta'adda suna samun mai, ta'addanci ba zai fasu ba, kuma suna cuta ma al'umma. Kuma duk kisan da su wa sojan nan, ka kumanta wannan sojawa ɗiyanmu ne, ƙannuwanmu ne, dole ne a kama musu da addu'a kuma a kama musu da sa ido. Wannan ya kasance tsari ne wanda ma ya kasance a yi shi domin yin wannan yunkurin tsarin man fetur ɗin yakan rage wa su 'yan ta'addar hamzari, kuma gwamnati ɗauki tsarin matakai kan wanda aka same shi bisa sai da wa 'yan ta'adda mai.
A wani samame da rundunar tsaro ta Operation Almahaou ta kai na tsawon kwanaki 6 a yankunan da aka san kwararo ne da 'yan ta'adda ke bi, jami'an tsaron sun yi nasarar samun tarin kayayyaki na abinci na 'yan ta'adda da sauran makamai, inda bayan haka sun kuma kama wata motar jigila da aka bincika aka gano batir na babura sama da 70 da ƙananan gas da ake dafa ruwan zafi Da harsashai masu tarin yawa. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
Idan muka bar Nijar kuma, bayan da wasu yankunan ƙasar Ghana suka fuskanci mummunar ambaliyar ruwa da ta haddasa asara mai tarin yawa, gwamnati ta kare kanta na sanya dokar ta ɓaci da cewa ba siyasa bace illa rigakafi. Daga birnin Accra, wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango ta aiko mana da rahoto.
Mutum 38 a lardunan sassan ƙasar 18 ne suka rabu da muhallinsu, gidaje 7,700.